Mumini yana rayuwa a cikin abu biyu: farin ciki da baƙin ciki, samu da rashi, kuka da dariya, wadata da rashin wadata, daɗi da rashin daɗi. Kullum ka farka sai ka ji wani abu ko a ranka ko a zuciyarka ko a kunnanka, ko ka ji da idan ka gani da idanka, ko ka ji da kunnanka, ko ka shaƙa da hancinka, ko ka ɗanɗana da bakinka, ko ka taɓa da hannunka, sai ka ji wani abu da ya ɓata maka rai ko ya faranta maka rai. To ba kowa ba ne a duniya zai ji daɗi ya samu ni'ima, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, ko ta muƙami, ko ta kujera, ko ta kaki, ko ta ƙarfi, ko ta zaka'i, ko ta hikima, ko ta basira, ya yi amfani da ita inda ya dace. Ba kuma kowa ba ne Allah ta'ala yake jarabtarsa da ciwo ko da larura ko da rashin lafiya ko da talauci, ya yi haƙuri, ya jure, ya karɓi wannan cewa daga Allah ne, domin Allah ya ta kwararo masa ladan da ba iyaka. Wani idan ya samu ni'ima, to ya samu makami, ya samu dama ta ya saɓawa Allah, ya cuci bayin Allah. In ya samu ni'ima, ko ta ilimi, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta kaki, ko ta kujera, ko ta basira, ko ta mukami, zai amfani da ita wajen saɓawa Allah da cutar da bayin Allah. Wani kuma ya samu ni'ima ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, ko ta kaki, ko ta kujera, ko ta basira, ko ta hikima, ko ta wani matsayi, zai amfani da wannan wajen girmama Allah da kuma kyautatawa bayan Allah. To da haka shi yasa wani jarabawarsa a samu zai faɗi, wani kuma zai ci jarabawa.